Ya mana sabada sabada sabada. Kina ganin Ala?
Eh, ina ganin shi, malam.
Dan Allah in kin ga Ala ki ce ina gaida shi.
Insha Allah malam, zan gaishe shi ko Ala.
Kuma ku ja mutuncin ku, ku ƴaƴa mata ne, saboda gobe sai ki zama uwar wani. In kika yi wani abu na ba daidai ba, kin ga za a yi wa yarki gori.
To malam, ka ina kake samun irin waɗannan labaran?
Me nake gani haka kamar tsohon inji?
Kai fa ka turo kace a kawo injin nan, har ma kace in baka bakar jakarka.
Kika ce ne?
Bakan jakanka mana.
Bakar jaka?
Taka.
Ban ci ba. Saboda baki da hankali a zo a kawo min wannan tsohon dannare, wannan tsohon inji shine a 800,000.
Kai da kake da aljanu, kake da ruhani, sai dai kawai fa ka dawo ka ga bakin jakanka a cikin ɗaki.
Sai dai in tura tsohon ki ije i karɓo.
To shikenan, sallame ni in tafi, ni dama tafi nono fari.
To ba za a sake ki ba kuwa. Maganar waya a batta, saboda zan jajanta miki ne.
Waye zai mutu, malam?
Yakwa, Allah i kai rahama kabarinki.
Malam, me kace?
Tunda kike a duniya an taɓa faɗar mutuwa da gangan?
Malam, me Hausa kake yi?
Yau kuma ya na ganki a tsaye, ki samu ki zauna mana.
Ka gani, dan Allah dakata, ni ba zama na zo yi nan wajen ba. Ba zama ne ya kawo ni ba, yauwa.
Am, lafiya kuwa?
Na je gurin location kawai a ce wani an cire ni a aiki, an saka wasu.
Kamar yaya an cire ki daga aiki? Duk dafa inda na zuba miki a cikin jikinki. Ki kwantar da hankalinki.
Ni ka ga malam, ni ba komai ne ya kawo ni ba, zuwa ne ka ɗau kuɗi na 800,000 da na ɗauka na baka, da min da kuɗi na.
Tun da kike a duniya kin taɓa zuwa asibiti a ce an kai mutum mara lafiya, to ko mutuwa ya ana zuwa a ce wa likita ya dawo da kuɗi in dai aka riga aka ba da kuɗi, ko kuma mu aka raina?
Malamin mata.